Dakarun sojojin Jamhuriyar Nijar FDS sun yi gagarumin nasara a yankin Tillaberi, kamar yadda muka samu labari a yanzu-yanzun nan. A yau ranar 8 ga wannan wata da muke ciki na shekarar 2025 aka wallafa wani faifan bidiyo inda aka nuno dakarun sojojin Jamhuriyar Nijar sun yi gagarumin nasarar cafke wasu 'yan ta'adda a yankin Tillaberi akan wani samame da suka kai. Wannan samame dai sun kai shi ne a wata maɓoya ta 'yan ta'adda inda suka yi nasarar cafke manya-manyan 'yan ta'adda da manya-manyan kayayyakin yaƙi kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon da za mu saka muku. Wannan nasara tana zuwa ne bayan jajircewar jami'an tsaron domin tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar a baki ɗaya. A gaskiya ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar mai kishin ƙasar Nijar ya kamata a ce an jinjina ma jami'an tsaron ƙasar Nijar, duba da cewa a kowane lokaci suna tsaye wajen ganin sun tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar. Tun baya kayan mulkin gwamnatin CNSP ba abin da jami'an tsaro suke yi a cikin ƙasar Nijar sai jajircewa da son ganin sun tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar. Idan ba za ku manta ba, wannan aikin da jami'an tsaro suke yi yana cikin dalilin da sojoji suka karɓi mulki a ƙasar Nijar. Sun tabbatar da cewa ba za su yarda ba a matsayinsu masu kishin ƙasa, ƙasar Nijar 'yan ta'adda su nemi ɓata ta da yawan hare-hare a cikin ƙasar Nijar. Kuma a yanzu haka za a iya cewa 'yan ƙasar Nijar sun gani a ƙasa, a kowane lokaci za a iya ganin jami'an tsaron za a iya cewa sun kashe 'yan ta'adda a wannan yankin, ko kuma sun yi nasarar tarwatsa wani hari da aka yi shirin kaiwa, ko kuma sun yi nasarar kama wasu manya-manyan kayayyaki. Daman jami'an tsaron ƙasar Nijar an san su da jajircewa wajen aiki a ko'ina. Ko da an fita aikin haɗaka ne na ƙasashen Afirka, za ka ga a kowane lokaci za a jinjina ma jami'an tsaro bisa irin jajircewar da suke samu. A ƙasar Nijar ma an shaida cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar jami'an tsaro ne wanda ba sa tsoron filin daga. A Afirka ƙasar Nijar ta yi suna wajen horar da sojoji, ta yi suna wajen horar da jajirtaccen sojoji wanda ba sa shakkun yaƙi, ba sa shakkun abokan gaba. Wannan nasara dai a gaskiya ta tabbatar da ƙara jajircewar jami'an tsaron wajen son ganin sun kwantar da hankali a cikin jihar Tillaberi. A ƙasar Nijar dai jihar Tillaberi tana cikin manya-manyan jihohin da suke fuskantar barazanar 'yan ta'adda. A yanzu haka dai tun bayan zuwan wannan gwamnatin ta CNSP za a iya cewa an samu sauƙin hare-hare a cikin jihar Tillaberi da jajircewar jami'an tsaro akai-akai da jajircewar mahukuntan ƙasar Nijar, inda a kowane lokaci duk yadda sojoji suke son aiki idan ba su samu goyon baya ba daga wajen magabatansu ba za su samu su yi aiki yadda suke so ba. A yanzu kuma wannan gwamnatin ta ba su ƙarfin gwiwa 100% na son ganin sai an kakkaɓe duk wasu 'yan ta'adda waɗanda suke cikin waɗannan ƙasashen namu. Dalilin da ya sa waɗannan gwamnatin suka yi haɗakar haɗa ƙungiyar AES domin tabbatar da cewa an kawo ƙarshen ta'addanci tsakanin iyakokin ƙasashen AES wanda suka haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso. A yanzu haka kuma waɗannan ƙasashen suna ci gaba da kakkaɓe 'yan ta'adda bisa wata haɗaka da suka yi, wadda wannan haɗaka mutane da dama sun ga amfaninta. A kowane lokaci za ka iya jin an ce sojojin haɗakar ƙasashen AES ta yi gagarumar nasara, ko kuma ka ji an ce a ƙasar Burkina Faso sojojin ƙasar Burkina Faso sun yi gagarumar nasarar kama 'yan ta'adda. Haka ma a ƙasar Mali, a jamhuriyar Nijar ma za ka ji a kowane lokaci za a iya cewa an yi gagarumar nasarar kama 'yan ta'adda ko kuma masu fatautan miyagun ƙwayoyi ko kuma wasu wanda suke mummunan aiki a cikin ƙasar Nijar. A yanzu haka da za a iya cewa ƙarya ta ƙare musu, sai dai su ƙaura daga ƙasar Nijar su koma wasu ƙasashe, domin jami'an tsaron ƙasar Nijar sun fara mai da hankali akan duk wani mugu da yake shirin shigowa cikin ƙasar Nijar. Yanzu dai sai ku gyara zama, za mu saka muku cikakken wannan bidiyon dan ganin yadda jami'an tsaron suka kama wa'innan 'yan ta'adda a cikin jihar Tillaberi. A gaskiya in dai kana kishin ƙasar Nijar, idan ka ga wannan bidiyon na tabbata za ka ji daɗin irin nasarar da jami'an tsaron suka samu, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su nasara akan wa'innan 'yan ta'adda. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi.
A sha kallo lafiya. Kar da ka manta ka gaya mana ra'ayinka a commentaire dangane da irin wannan nasara da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka samu a cikin wannan gagarumin aiki da suka yi.
Albora, man ga ni farka kaŋ ni ne ni ga no farka se? Albora, man ga ni farka kaŋ iri ka ni go ga ba ni ma te iri se tabo tabo, iri lakkaley sambu kaŋ ni ne way ni gonda farka kaŋ ni ga no farka se? Ni dinya. Ni wangu ka ci iri se cimo. Nin dottijo, araŋ dottijo yaŋ no, araŋ no hima ga haawi ga i ga ne kaŋ fayda zankey, fayda taaci. Da araŋ di zankey zuru ga dira, wa ka ka ci iri se. Amma araŋ no ga ni tugu. Ay ma? Hay kulu ni si yogonan ni se. Hay kulu ni si yogonan ni se. Waati kaŋ cine iri go kay ni fuwo banda, manci ni wangu ni fo ka ta nan boro fo iri ma si koy ga ni fuwo kon, ga ni fuwo la ayo no guna no. Ay no ni koy, iri no ni koy ka fo me. Ni goro, ni wangu, ni mana dira, ni goro, ni go ga taba ŋwa.
Ay mana dira. Hala ne se fuwo na ka farga. Ay si ka da zama kaŋ go fuwo kaŋ ay di. Ay bine wallahi ya kirgo.
Ifo se kaŋ ni manci kaŋ ni izo ganda? Kala kaŋ a ka ka funu saajo ra no iri di a. Izo, iri du izo, ay, ma, iri du izo.
Mate no izo maayo?
Ay mana ma.
Baba.
A wayme ize no, nga wo kay mana ne nga ize, a mana ne kala nga hasay wane, nga hasay wane.
Awo jiyan da ka ce kowa ba shi guda guda. Ai, ba, ai, ninno. Ai, wala ba ninno. Ai, zai kuma ba ninno ne zo.
Ai, ni wo bori fo bori zani di gidiro ne.
Ga wani katon can. Ata, ata. Ata.
Wala ni da jana gana. Ba haka ne ya shiga cikin nan mai guda. Na rantse da na kowa. Duk madaidaici na ja.